'Yan biyu sun auri mata guda ɗaya kuma sun ce suna jin daɗin zaman aure da ita. Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanmu da wannan lokacin, ya kuke, ya haƙurin kasancewa tare da mu. A yau cikin shirin namu muna tafe ne da labarin wasu 'yan biyu wanda suka auri mata guda ɗaya kuma har suka ce suna jin daɗin zaman aure tare da ita. Abin mamaki dai baya taɓa ƙarewa a wannan duniyar, kuma kullum labarai na mamaki da al'ajabi sai daɗa faruwa suke. Wasu idan mutum ya ji zai daɗe yana tunanin abin, yayin da wani abun kuma idan mutum ya gani ko ya ji, maimakon ya bashi mamaki ma sai dai ya bashi haushi ko takaici. A yau cikin shirin namu muna tafe muku da labarin wasu tagwayen samari da suka auri mace guda ɗaya kuma suke zaman aure tare da ita cikin soyayya da kwanciyar hankali. Abin kam akwai mamaki a ce maza biyu sun auri mace guda, to amma su waɗannan tagwayen sun ce hakan da suka yi daidai ne, domin suna son matar tasu kuma suna jin daɗin zaman aure tare da ita. Kamar yadda labari ya zo daga gurin Mary Josiah, matar 'yar ƙasar Rwanda da ta auri tagwayen maza biyun ta ce, da farko da ɗayan ta fara haɗuwa, kuma bai faɗa mata cewar yana da ɗan uwa guda ɗaya da suke a matsayin tagwaye ba. Matar ta sake cewa kafin abin ya faru ba su taɓa zuwa shira tare ba. A ranar da suka haɗu tare, kasa gane su ta yi, domin kuwa kai tsaye gurin ɗayan ta je ta sumbace shi. Ta ɗauka shi ne wanda suke soyayyar, ashe bata sani ba ba shi ba ne. Shi ma sai ɗayan ya je ya sumbace ta, sai a lokacin suka fahimci abin da yake faruwa. Tun daga lokacin suka fara yanke shawarar ƙulla alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu. Ba a samu wata matsala ko tangarɗa ba daga wajen waɗannan 'yan biyun na cewar za su auri mace guda ɗaya, haka ma bayan an yi auren. Haka suka ci gaba da zama da matar tasu guda ɗaya cikin kwanciyar hankali, duk da sun samu ƙalubale daga gurin jama'a, amma a haka suka toshe kunnuwansu. To jama'a, mu kasance tare da ku a wani sabon shirin. Idan wannan bidiyon ya yi muku, ku danna share, sannan ku mana like, ku bayyana mana ra'ayinku ta akwatin comment. Mun gode.